الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. يقول الله عز وجل: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Dukan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ƴan uwa, abin da ake nufi da istigasa shine neman taimako da agaji da tanyo cikin gaggawa don kauda wata musiba ko yaye wani baƙin ciki ko ɗauke wani tsanani. Lallai neman tanyo da agaji wanda ake kira da suna istigasa da Larabci nau'i biyu ne. Nau'i na farko wanda ɗan adam ke iya yi wa ɗan adam ɗan uwansa. Wannan babu laifi idan mutum ya neme shi a wajen wani mutum, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa game da haƙƙin annabinsa Musa alaihi salatu wassalam. Ubangiji ya ce: wa dakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha. Annabi Musa ya shiga birnin Madiyana a lokacin da mutanen suke cikin rafkana, ma'ana lokacin bacci, lokacin hutawa, lokacin da ba na aiki ba, ko dai ya zamo cikin dare, ko da gab da faduwar rana, ko kuma bayan sallar asuba. Ubangiji ya ce: fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani. Sai Annabi Musa ya tarar da waɗansu mutane guda biyu a garin suna faɗa da juna. Hadha min shi'atihi, wannan ɗan ƙabilar Annabi Musa ne, ma'ana Banu Isra'ili ne. Wa hadha min aduwwihi, wancan kuma ɗan ƙabilar da take faɗa da ƙabilar Annabi Musa ne, ma'ana ƙabilar Fir'auna kenan, su ne Kibɗawa 'yan asalin ƙasar Misra. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi. Da ɗan ƙabilar Annabi Musa ya ga Musa, kuma a lokacin ana gab da a zalunce shi a fi ƙarfinsa, sai ya nemi taimakon gaggawa da Annabi Musa akan ya kawo masa ɗauki, ko dai dan ya zo ya raba faɗa, ko kuma dan ya zo ya shigan masa. Kaga wannan neman taimako ne ga ɗan adam cikin abin da ɗan adam ke iyawa. Kamar ka ce ɗora min kaya idan kayan sun maka nauyi, kamar ka ce sauke min, kamar ka ce kama min nan, kamar ka ce riƙo min, kamar ka ce miƙo min. Wannan duk taimako ne wanda ɗan adam ke iya wa ɗan adam nan take, da haka ba laifi ba ne. Lokacin da shi wannan mutumin ya nemi taimakon gaggawa da Annabi Musa na ya shigan masa faɗa, sai Annabi Musa ya shiga, sai ya taimaka masa saboda sanin cewa shi ake zalunta. Ubangiji ya ce fa wakazahu Musa, sai Musa ya kai duka ga ɗayan dan ya taimaki ɗan uwansa wanda ya ga ana zalunta. Wannan dukan da Annabi Musa ya kaiwa wancan, sai ko dukan ya tadda makisa, ya tadda ajali. Faqada alaihi, sai mutumin ya faɗi ya mutu. Yayin da ya bayyana Musa yayi kisan kai wajen taimako, qala hadha min amali shaytan, sai ya ce ya Allah, wannan aikin shaytan ne, shaytan ne ya tunzura ni na yi. Innahu aduwwun mudillun mubin, lalle shaytan maki ne mai batar da bawa batarwa ta bayyane. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, ya ce ya Allah, lalle na zalunci kaina, ka gafarta min. Fa ghafara la, sai Allah ya gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim. Daman shi Allah abin da dan adam ke iyawa, irin wannan neman taimakon ba shine matsalar ba, ba shine abin da shari'a ta yi hani game da shi ba. Da haka idan ka nemi taimako irin wannan daga wani daga cikin mutane wanda ka san zai iya taimaka maka, kuma cikin abin da ɗan adam ke iya taimakawa ɗan uwansa, wannan taimakon ne in ka nema a wajen wani sai yayi maka, sai kake jin shi yayi ma ba Allah ba, to a nan ma kayi laifi. Ba za a ce kayi shirka ba, amma ka aikata babban laifi, domin kayi riko da sababi ka manta mahaliccin sababin. Ka bawa mai mara tasiri tasiri, ka manta wanda shine asalin mai tasirin. Da haka Ubangiji subhanahu wataala shi yake gudanar da komai, to amma ya sanya waɗansu ayyuka sabubba. Idan mun tashi yin su, mu riko da sababi, amma kar mu manta wanda shi ke gudanar da sababi, shine Allah subhanahu wataala. Nau'i na biyu na neman taimako da agajin gaggawa wanda ɗan adam baya iyawa, Allah kaɗai shine mai iyawa, Neman irin wannan a wajen wani ba Allah ba shirka ne, kafirci ne. Shine irin wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa game da sahabbai a lokacin yaƙi, ya ce iz tastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman taimakon gaggawa daga wajen Ubangijinku, fastajaba lakum, take sai ya amsa muku, anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin, ya ce zan taimake ku da tawagar mala'iku 1000, waɗansu na bi ma wasu. Wannan irin neman taimako babu mai iya shi sai Allah. Makamancinsa shine kamar neman waraka, baka da lafiya, ba wanda zaka roƙa ya warkar da kai in ba Allah ba. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfi, idan ina rashin lafiya Allah kadai shi ke warkar da ni. Cewa Allah kadai ke warkarwa bai hana ka ka sha magani ba. Cewa Allah kadai ke warkarwa bai hana ka ka je wajen likita ba, amma fa ka sani da magani da likita ba su suke ba da lafiya ba. Inda magani shi ke warkarwa da duk mara lafiyan da ya sha magani ya warke. Amma sau da dama zaka samu mutum yana ta shan magani, Allah bai ga damar warakar ba, don haka maganin bai yi aiki ba. Yau sau da dama zaka samu wani mara lafiyar bai sha maganin ba, amma Allah ya ga dama ya warkar da shi. Yau sau da dama zaka samu mutum yana ta neman arziki, neman ba shi ke bayarwa ba, Allah ne ke bayarwa. Sai ya daɗe yana nema amma bai samu ba. Wani sai kaga ya nema a kankanin lokaci sai Allah ya bashi. Saboda ba neman ne ke bayarwa ba, Allah shi ke bayarwa, neman sababi ne. To haka nan saukar da ruwa daga sama, ba wani ɗan adam da zai iya saukar da ruwa daga sama in ba Allah ba. Da haka shine wanda yake saukar da ruwa daga sama. In ana neman shan ruwa, to Allah madaukakin sarki kadai ake kira. Wa huwa allazi yunazzilu al-matara min ba'di ma qanatu, shi yake saukar da ruwan sama bayan mutane sun shiga halin fari da wahala. To haka nan neman ɗaukaka, Ubangiji kadai shi ke ɗaukakawa, ba wani mai ba da ɗaukaka in ba Allah ba. Ayabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a. Haka neman mulki, Ubangiji kadai shi ke ba da mulki, ba a neman mulki a wajen wani, ballantana kai tsammanin wani zai iya baka. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. To waɗannan da ire-iren su, irin neman haihuwa, irin neman zaman lafiya, irin neman gafara, irin neman yaye cuta, dukkaninsu ba a nema a wajen kowa sai Allah, ko a wajen mala'ika, ko a wajen manzo cikin manzanni, ballantana wani waliyi mai rai ko matacce, ba sa iya yin wannan in ba Allah ba subhanahu wataala. Cewa mala'iku ba sa iya wannan baya rage darajar mala'iku da komai. Cewa manzanni ba sa yin wannan baya rage darajar su da komai. Ballantana har ka ɗauka idan an ce annabawa ba sa ba da agajin gaugawa irin wannan, mala'iku ba sa ba da agajin gaugawa irin wannan, Allah kaɗai ke yi, kai zaton wai an wulaƙanta annabawa. Wannan gurɓacewar tunani ne da gurɓacewar hankali. Ubangiji ya ce zalikum idza du'iya Allah wahdahu kafartum, zalikum bi annakum idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Matsalar ku in an ce Allah shi kaɗai ke yi sai ku kiyarda. Wa in yushrak bihi tu'minu, amma in an hada Allah da wasu sai ku ji daɗi. Sai Allah ce fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. To ku sani ko kuna so ko ba kwa so, ire-iren waɗannan ayyuka na Allah ne shi kaɗai. Ba wani annabi da ya zo ya ce in ne muku kaza, in ne muku kaza cikin abin da Allah ne kaɗai ke yi. Bal annabawa ne farkon waɗanda suke nuna cewa Allah ba a yi masa kishiya, Allah ba a sa masa abokin tarayya cikin abin da yake haƙƙi ne nasa shi kaɗai subhanahu wata'ala. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, lallai ne mu san cewa Allah subhanahu wata'ala shine makaɗaici cikin ire-iren waɗannan ayyuka na kawo amfani ko kawar da cuta ko ba da lafiya ko saukar da ruwan sama ko azurtawa ko kawo zaman lafiya ko makamantan haka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama wa hum an du'aihim ghafilun. Wa yafi bata? Abin nufi babu batacce sama da wanda yad'u yake kiran min dunillahi wani Allah. Wani Allah nan ko mala'ika ne ko manzo ne ko shehi ne ko waliyi ne ko ma wane ne. Man la yastajibu lahu, wanda ya san ba zai iya amsa masa ba. Irin wannan addu'ar Allah ne kadai yake amsa ta. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wahum an du'aihim ghafilun, waɗanda ma kuke kira irin waɗannan addu'o'in ba su ma san kuna yi ba. Kaga mutum ya je ya rungumi kabarin shehi yana cewa shehu kai mana kaza, har da faɗa sunan wani, akwai wata ma sunanta kaza kaza kaza, ya shehu ai mata kaza ai mata kaza. Wannan kafirci ne.
Abubuwan da shi wannan shehun ko yana da rai ba zai iya ba, bai wa kansa ba, ballantana ya waninsa. Amma yau kai ka zo kana neman su a wajensa bayan ya mutu, ya bar duniya, ba yi da ikon komai. Ubangiji madaukakin sarki ce in za ka yi ta kiransa har tashin alkiyama ba zai ji ba, ballantana ya amsa. In tad'uhum la yasma'u du'aakum, da kuke kiran ma ba ji suke ba. Walau sami'u mastajabu lakum, da ma za su ji ba za su iya amsa ba. Yau shehin ko yana da rai ka zo ka ce shehu a azurta mu, ba zai iya ba, arziki ba a hannunsa yake ba. Shehu a ba mu mulki, ba zai iya ba, mulki ba a hannunsa yake ba. Shehu a yafe mana zunubi, ba zai iya ba, ba shi yake yafa zunubi ba. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi sai Allah. Ubangiji ya ce ila yawmil qiyamati, har aje tashin alkiyama bai isa ya maka wannan abubuwan ba. To da ya kamata mu yi hattara mu gane irin waɗannan abubuwa su ake kira da shirka, su ne tsallakawa Allah jallayi. Kuma matuƙar mutum ya tsallakawa Allah irin waɗannan layukan, to ya sani ya sai duk wata musiba, ya sai duk wani bala'i, ya sai wa kansa dukkanin rikicewar al'amura na duniya da na lahira. Domin Ubangiji ya gaya mana girman haɗarin shirka. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada. Rushewar duniya ba dan haƙurin Allah ba, shirka ɗaya tana iya sa duniya ta rushe. A yau babu wani bom da ka isa ka buga shi kaɗai ya fasa duniya, amma kalmar cewa Allah yana da ɗa ko roƙon wani abin da ba a roƙa a wajen wani sai Allah kaɗai ya isa ya rusa duniya, ba dan haƙurin Allah subhanahu wata'ala ba. Ubangiji ya ce wa man yushrik billahi faka annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Duk wanda yayi wa Allah shirka, hadarin da ya jefa kansa kamar hadarin jirgin sama ne. Hadarin jirgin sama yana daga cikin miyagun hadarurruka da ɗan adam yake fuskanta a rayuwa. Idan aka ce jirgin sama ya samu matsala, dubunnan mutane ne suke salwanta, ɗaruruwa. Ubangiji ya ce to shirka kamar hadarin jirgin sama ne. A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce wala tad'u min dunillahi, kar ka kira wani koma bayan Allah, man la yanfa'uka wala yadurru, wanda ba zai iya amfanar da kai ba kuma ba zai iya kawo maka cuta ba. Fa in fa'alta, in kwa kai hakan, fa innaka idan min adh-dhalimin, to ka zama cikin azzalimai, abin nufi mushrikai. Allah ya tsare mu. A wata ayar Allah madaukakin sarki ya sake cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya dora maka cuta, duk duniya bata isa ta yaye maka ba, sai shi kadai zai iya yaye maka. Abin nufi in kana cikin wani halin kunci da cuta, nemi fita a wajen Allah, nemi yayewa a wajen Allah, kar ka nema a wajen wani daga cikin mutane, ba zai iya ba. Idan kai hakan kayi asara, ka jawo fushin Allah. In ba kai wasa ba cutar ba za ta taba yayewa ba, domin ka nemi yayewarta a inda ba za a iya ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin, haka idan Allah ya nufo ka da alheri, fala radda li fadlihi, ba wanda ya isa ya juya maka shi. Idan duk duniya za ta taru ta hana ka wani abin da Allah ya baka, wallahi bata isa ba, sai ka samu. In duk duniya za ta taru ta baka abin da Allah bai baka ba, ba za ta iya baka shi ba. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Shi yasa manzo Allah kullun ya idar da sallah ta farilla, idan ya juyo, wannan na daga cikin kalmomin da yake faɗa kuma a fili dan sahabbai su ji, dan a kiyaye. Allahumma ya Allah, la mani lima a'taita, ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar. Wala mu'tiya lima mana'ata, ba wanda ya isa ya ba da abin da ka hana. Wala yanfa'u zal jadd minkal jadd, wadata ba ta tsinana wa mai ita komai a wajenka. A duniya ne in kana da wadata ka fi ƙarfin wasu abubuwa, amma shi a lahira da mai kuɗi da talaka a wajen Allah duk ɗaya. Yadda zai hukunta talaka haka yake hukunta mai kuɗi, yadda zai hukunta mai mulki haka yake hukunta talaka, domin a gaban Allah duk bayi daidai suke ta fuskar hukunci, ta fuskar ladabtarwa. To da haka ya ƴan uwa mu kiyaye wannan. A wata ayar Allah ya sake cewa amman yujibul mutarra iza da'a, shin wane ne wanda yake yaye cuta ga wanda ya kira shi mai matsananciyar buƙata, wa yakshifu su'a, yake yaye dukkan miyagun al'amura da damuwoyin bayi, wa yaj'alukum khulafa al-ard, yake sanya ku mamaya a ban ƙasa. Duk wata dama da kaga Allah ya baka kafin kai wani ne, yanzu mai masa kai, kuma kai ma watan wata rana wani zai maye maka. Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi, Allah shi yake sanya ku magada a ban ƙasa. Ka gaji wani a rumfar kasuwa, wataran wani zai gaje ka. Ka gaji wani a gona, wataran wani zai gaje ka. Ka gaji wani a gida, wataran wani zai gaje ka. Haka duniyar take juyawa.
Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ubangiji ya ce a ilahum ma Allah, kuna jin akwai wani mai wannan banda Allah? Qalilan ma tadhakkarun, amma kaɗan ne daga cikin mutane suke tunani game da wannan. Al-Imam at-Tabarani ya rawaito da sanadi wanda sanadin Ibn Hajar al-Haytami ya ce rijaluhu rijalus sahihi. Wata rana wani mutum a Madina ya addabi sahabban Annabi, munafiki ne, ya hada wancan da wancan, ya hada wancan da wancan. Miyagun ɗabi'unsa na munafurci sun fito fili, kowa ya san shi. Sai wasu daga cikin sahabbai suka yanke shawara a majalisarsu, suka ce qumu bina nastaghithu bi rasulillah, ku tashi mu je wajen manzo Allah mu nemi taimakon gaggawa na ai mana maganin wannan munafiki. Sai carbu wannan kalma ta fada kunnan Annabi ya ji ta. Da suka zo sai Annabi ya ce innahu la yustaghafu bi, inna ma yustaghasu billah. Ku sani ni ba a neman taimakon gaggawa da ni, da Allah ake neman taimakon gaggawa. Wannan kalmar istigasa din daga nan ne fa aka samar wa wasu shehunnai sunan gausu gausu, ma'ana shi ɗungurungun ma shine mai yin wannan aikin. Ga manzo Allah yana korewa kansa, yana ni ba na yi, amma ya akwai shehunnan da aka nada su gausuwa ne, gausuwa ne, gausuwa ne. Ma'ana in kana da matsala kai tsaye tafi wajensa, ba ma maganar Allah. Har ma ake nuna wani lokacin in ka kira Allah, Allah ba zai amsa ba, shi shehin shi yake amsawa. Ma'ana ana nuna maka Allah ya gaza, Shehu ya iya. A social media za ku ga wani dattijo da furfura fa, amma yake cewa wai an yi wani wali sunansa Wali Dan Nasiru, wai je zai tsallaka ruwa da shi da wani almajiransa, babu kwale-kwale, sai ya ce da almajirin ka rinka kiran sunana. Shikenan almajirin yake kiran sunansa, wai sai yake taka ruwa yake tafiya. Sai da aka je tsakiyar ruwa wai sai shedan ya bayyana ga almajirin ya ce kai wani irin shashasha ne, shi yana kiran Allah kai kana kiransa, kai ma ka kira Allah mana. Wai yanzu shedan ne yake kira zuwa ga tauhidi, amma shi wancan shehin shi shirka yake kira, kuma wai shi shehun shine shehi. Yanzu a nan baka san cewa shedan kaya ba ba. To shikenan wai almajirin sai ya yadda da wannan shawarar, sai ya daina kiran shehin sai ya kira Allah. Wai yana kiran Allah sai ya nutse a ruwa. Sai shi shehun yayo kwana ya dawo, sai ya zo ya kamo almajirin ya ce me ya faru? Sai ya ce ai wani mutum ne ya bayyana gare ni, ya ce ni wawa ne, ya zan rinka kiran ka in ba Allah, ni ma in kira Allah man, kai ma ai Allah kake kira. Ya ce to ai ka ji tsiyar, kai ai baka isa ka kira Allah ba, mu ne muka isa mu kira Allah. Alhalin Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i idza da'an. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, shin ana kira na in amsa ko ba a kira, ka ce musu kusa nake da su, ina amsa kiran mai kira, su nemi amsawa ta kai tsaye. Manzo Allah ba a ce bi ta wajensa ba ma, Allah ta yi falyastajibu li, su nemi amsawa ta kai tsaye, wali uminu bi, su ba da gaskiya da ni, la'allahum yarshuduna, dan su samu shari'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce a gaya muku ku roke shi kai tsaye zai amsa muku. Idan yanzu an ce shehuwa na za a kira, kafin ya haife shi wa ake kira? Shin kafin a haife shi ba a amsa addu'a? To ai lokacin baya duniya. Yau da ya mutu babu shi, wa za a kira? Allah. Allahn da aka kira kan a haife shi, shi za a ci gaba da kira. Shehun yana nan da bayan ransa, domin Allah shi yake kula da bayi, shine wanda la ta'khuzuhu sinatun wala naw. Alhayyul qayyum, rayayye dawwamamme wanda gengedi baya kama shi ballantana ya mutu. To idan yau wani ya zo ya ce maka ka kira shehuwa ne, in kana da lafiyayyen hankali sai ka ce to kafin a haife shi iyaye da kakanni wa suke kira? Ana biyan buƙatar su ko ba a biya? In an ce sai an kira shi zai biya, to kafin a haife shi fa? In an ce sai an kira shi zai biya, a yanzu da babu shi fa? Haka ya ƴan uwa mu gane cewa Allah rayayye ne, dawwamamme ne, a kowane lokaci yana amsa addu'ar bayi. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Halitta sama da ƙasa duk Allah suke roƙo. Shi yasa ya ce shi a kowane sakan, a kowane minti cikin sha'ani yake, ba wani lokacin hutu ga Allah subhanahu wataala. Amma shehunka kowaye yana bacci, yana gajiya, yana mutuwa, ana haifarsa, ana kasancewa lokacin da babu shi a duniya. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore wa kansa gausu. Shi yasa za ku ga wannan kalmar ba a taɓa samunta daga sahabbai ko tabi'ai suna gaya wa annabi ita ba. Idan kalmar gausu tana nufin girmamawa da mutuntawa, to a duniya babu wasu ƴan adam da suke girmama wani ɗan adam irin girmamawa da sahabban annabi suke masa. Amma ba a taɓa samun wani sahabi ya ce wa annabi gausu ba.
Da haka idan kai yau kana faɗarta ne kana tunƙaho da cewa girmamawa ce, to girmamawa ce wacce bata daidai da shari'a ba, ta saba wa shari'a. Inda girmamawa ce ta shari'a, to sahabbai Annabi za su fara gayawa. Domin duk wani kalma ta mutuntawa da girmamawa da darajtawa da ƙauna, sahabbai suna gaya wa Annabi wacce bata saba wa shari'a ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taba ce da shi gausu ba, ba a taba samun wani sahabi ko wani tabi'i ko wani daga cikin malaman musulunci ya ce manzo Allah gausu, ko Abubakar gausu, ko Umaru gausu, ko Uthmanu gausu, ko Aliyu gausu. Wannan kalmar ba a santa ba ga mutanen ƙwarai, ba a santa ba ga sahabbai, ba a santa ba ga tabi'ai, domin kalma ce wacce take bata dace ba. An ɗauko ta yau ana gaya wa mutane, ana sanya su kishiyoyi ga Allah, ana neman abin da ba a nema a wajen kowa sai a wajen Allah, a wajen su. Shi yasa ɗaya daga cikin marubutan littattafai na ɗariƙar Tijjaniya, Fataha As-Susi An-Nazifi, a cikin littafin Ad-Durratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, bari ku ji abin da yake gaya wa Shehu Tijjani. Yace idza masaka zamanu yawman bidaimihi, idan zamani ya shafe ka wata rana da wani kuncin sa, ko dai kasuwarka ta tsaya, ko lafiya ta gagara, ko kana cikin damuwa, ko kana cikin wani kunci da wani rashin kyakkyawan yanayi, a madadin ka kira Allah sai ya ce fanadi aya Tijjani. Ka kira ka ce ya Shehu Tijjani, ya wahidal asri, ya ɗaya ɗayan zamani. Sai ya ce a gisni faqad daqa zamanu bi ahlihi, ka ne ka taimaka min taimakon gaggawa, domin zamani ya riga ya kuntata da ma'abutansa. Sai ce fa ya'tika bil altafi fi mu'zamil amri, zai zo maka da ludufi cikin mafi yawan al'amura. Wa yakshifu kullal karɓa anka bi himmatin, wai zai yayi maka kowace damuwa nan take. An gane ko? Alat fauka aflaki samawati wal badari, wai himmar da zai zo maka da ita ta ɗaukaki saman falakan sama da kuma wata. Sai ce wa ya'tika bil khairati, wai zai zo maka da alkhairai min kulli janibin, ta kowane sashi. Wa yadfa'u ankal karɓa, kuma zai yaye maka kunci da cuta fil barri wal bahri, a cikin tudu da cikin teku. Da wannan malaman musulunci suke cewa idan ka tsaya kai tsam, zaka ga kafiran da sun fi da yawa daga cikin musulman yau ko masu da'awar musuluncin yau sanin girman Allah. Kafiran da Qur'ani ya gaya mana idan suna cikin kunci ba sa shirka. In suka shiga kunci to sun san ba mai iya fitar da su sai wa? Allah. Allah ya ce wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana ila al-barri idza hum yushrikun. Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan suka hau teku, ma'ana suka hau jirgin ruwa, sai aka samu matsala, iska ta taso, ruwa ya kada jirgi yana kamar zai nutse, to sai a haɗa kai da mai bautawa Lata, da mai bautawa Yagusa, da mai bautawa Tsumburbura, da mai bautawa Barbushe, duk sai a ce to fa yanzu ba mai iyawa sai Allah. Ma'ana ana cikin kunci to ba a kama kame. Idan kaga suna shirka to sai in an dawo gida matsalar ta kau, to kowa kuma sai ya koma wajen gunkinsa. Ma'ana kafirin a da ya san in an shiga matsala ba mai iyawa sai wa? Allah. Amma yau mai da'awar musulunci yana cewa in an shiga matsala a kira wani ba Allah ba. Shi yasa matsalolin da muke ciki ba mu kama hanyar fita daga cikin su ba kwata kwata. Wallahi ba mu kama hanyar fita daga cikin su ba. Duk iho-ihon da za mu rinka yi, matuƙar muna shirka, wallahi ba mu kama hanyar fita daga matsala ba. Yanzu ma muka fara shiga. Tuntuni muke faɗar wannan, muke nanatawa. Tuni Allah ya gaya mana, hadisai sun faɗa mana. Tun muna jin hare-hare a nesa da jihar Kano, a yau hare-hare sun zo jihar Kano. Tun muna jin sace-sacen mutane a nesa da jihar Kano, a yau sace-sacen mutane sun zo jihar Kano. Tun ana ɓoyewa abin baya fitowa a fili, a yau abin ya fi a ɓoye, ya fi a rufe. Kuma mafi yawan wannan shirkar daga Kano take, a Kano ake koyarta, a Kano ake ɗaure mata gindi. Idan ma a wani waje aka yi ta, amma waɗanda za su yi mata lauyanci su kare ta, su tsare ta, su yi mata tawili daga Kano ne. Ubangiji ya buga mana misalan manya-manyan garuruwa da ya musu komai na zaman lafiya, amma tun da suka fara shirka ya fatattaka su. Ubangiji madaukakin sarki ce daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha min ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un.
Allah ya buga muku misalin wani babban gari cikin kwanciyar hankali da yalwatar arziki. In an biyo wani ma daga wani waje, nan yake dawowa ya fake. Amma tunda mutanen garin suka ja layi da Allah ta babin shirka, Ubangiji ya ce fa azaka Allahu libasal ju, sai muka fara jarraba su da yunwa, wal khawf, da tsoro. Sai ce bima kanu yasna'una, miyagun ayyukan su suka ja musu. A wata ayar ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Lallai ga mutanen birnin Saba'u akwai abin ɗaukar izina. Wani babban birni ne da aka yi shi a yankin Larabawa a ƙasar Yaman. Birni ne da ya kai inda ya kai ta fuskar cikar mutane da yalwatar arziki da hada-hada, kamar ka ce Kano a arewacin Najeriya. Ubangiji ce jannatani an yaminin wa shimal. Birni ne wanda in kana tafiya dama da hauninsa duka lambuna ne da gonaki. Akwai tattalin arziki mai ƙarfi na noma. Malaman tafsiri suka ce idan ka shiga birnin Saba, idan so kake ka tsinki lemo, baka buƙatar ka zo da kuringa, tsanin da zaka jingina da bishiyar lemon har ka sanya wata abu ka jawo makata ko matsifata ko makawancin haka. Suka ce da ka ɗau kwando ka shiga gonar lemo, kan ka fita ya cika. Sai ka sake ɗaukar wani ka dawo, kan ka fita ya cika. Haka dukkan dangin kayan marmari, haka Allah ya musu arziki. Shine Allah madaukakin sarki ce jannata ne an yaminin wa shimal. Sai Allah ce kulu min rizqi rabbikum. Muka ce kuma ku ci daga arzikin Ubangijinku, washkuru lahu, ku yi masa godiya. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Gari mai daɗin zama ga Ubangiji mai jin kai. Ina ma a ce sun ci gaba da haka, irin yadda Kano ta kasance a jiya da shekaran jiya a haka. Amma Ubangiji ya ce fa kafarat bi an'umillah, sai suka kafircewa Allah subhanahu wataala, sai suka fara yin shirka, sai suka rinka yin bid'o'i, sai suka rinka yin abubuwa na keta shari'a, abubuwan da sun saba wa hankali ballantana ilimi. Duk wata tsiya daga wajensu ake fara gani, duk wani rashin arziki su suke fara koya wa mutane, duk wani ɗaurewa ƙarya gindi su ne. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce tunda suka fara wannan, sai muka cire musu albarkar rayuwa, muka ɗauke musu zaman lafiya, muka jarabce su da talauci da halin kuncin rayuwa. Sai Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru. Wannan sakamakon mun musu ne dan kafircin su. Wa hal nujazi illa al-kafur? Ba wanda muke wa irin wannan sai wanda ya kafirce mana. Kowaye kai, duk zaman lafiyar garinku, duk yadda kake samu, duk kwanciyar hankalinka, in dai zaka fara shirka to ka jawo wa kanka lalacewa. Wannan shine sirrin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana dangane da ire-iren waɗannan musulmai da yake buga mana na al'ummomin da suka wuce gabaninmu. Matukar muna son mu zauna lafiya, matuƙar muna son zaman lafiyar mu ya dawo, arzikin mu ya ci gaba da haɓaka, duk wata damuwa ta tafi, wallahi summa tallahi sai mun kadaita Allah da bauta. Li ilafi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Allah ya ce ga babban abin koyi ne da mamaki gare ku game da Qurayshawa, ku tambaye su mutanen Makka ya suka kasance a jiya da shekaran jiya. Suna cikin hada-hada ta kasuwanci, suna cikin yalwar arziki, suna fatauci rani da bazara. To sai Allah madaukakin sarki ya ja kunnan su, in kuna son haka ta dore, in kuna son ku ci gaba, mu yaye muku damuwa ta talauci, damuwa ta rashin lafiya, damuwa ta rashin kwanciyar hankali, falyabudu rabb hadzal bait, ku bauta wa ubangijin wannan daki shi kadai, kar ku hada shi da kowa. Allazi at'amahum min ju, shi ya ciyar da ku daga yunwa, shi ya ɗauke muku fatara, shi ya ɗauke muku talauci, wa amanahum min khawf, shi ya ɗauke muku dukkan wata barazana ta insecurity. Sace-sacen mutane, Allah ne da bai ga dama ba. Kama mutane dan neman kuɗin fansa, Allah ne da bai ga dama ba. Tashe-tashen bom, Allah ne da bai ga dama ba, saboda an riƙe masa nasa alƙawarin. In dai zaka riƙe masa nasa alƙawarin, zai riƙe maka naka. In dai zaka bauta wa Allah kai kadai, to duk damuwar duniya zai ɗauke maka. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya imani ya aiki nagari, Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa mai kyau. Duk damuwar duniya za mu ɗauke masa, duk wata fargaba za mu yaye masa. Amma ka'idar imani da aiki nagari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana dangane da In muna so mu zauna lafiya, in muna so mu samu kwanciyar hankali, to sai mun kula da tauhidi. Ubangiji ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm, waɗanda suka riƙe imani ba su haɗa imaninsu da shirka ba, ulaika lahumul amn, su za mu ba wa zaman lafiya, wa hum muhtadun, kuma su ne bayin da suke tafiya daidai akan tafarki madaidaici. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, matuƙar muna son zaman lafiya, to mu riƙe tauhidin Allah subhanahu wataala hannu bibbiyu, mu guje masa shirka. Shirka ba abin wasa bace ba, ba ƙaramin bala'i ba ne ba, babu wani bala'i da ya kai shirka. Duk abin da yake haƙƙin Allah kada mu haɗa shi da kowa a ciki, sawa'an a ƙudurin zuci ko a furucin baka ko a ayyukan gabbai. Kada mu faɗi wata kalma wadda Allah kaɗai ake gaya wa ga wani, kada mu ƙudurce ma'anarta a zuci wanda Allah kaɗai ake ƙudurcewa ga wani. Kada mu gudanar da gabanmu wajen yin wani abu ga wani wanda ba a yin irin wannan abu sai ga Allah. Ba a sujada ga wani sai ga Allah. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku yi sujada ga rana, kar ku yi sujada ga wata, kar ku yi sujada ga annabawa, kar ku yi sujada ga mala'iku, kar ku yi sujada ga shehunnai, kar ku yi sujada ga waliyai. Ga Allah kaɗai ake sujada subhanahu wata'ala. Allah muna neman tsarin ka daga shirka. Allah ka kare mu daga shirka. Allah ka nisanta mu daga shirka. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka yi mana maganin waɗannan matsaloli da suka dame mu gabaci da yammacin wannan ƙasa tamu. Allah madaukakin sarki ka taimaki shugabannin mu bisa ga abin da kake so ka yarda da shi. Waɗanda suka kauce wa daidai daga cikin su Allah ka dawo mana da su kan turba. Waɗanda suke waɗannan ayyukan ta'addanci, ya Ubangiji bayinka ne, Allah ka shirya mana da su. Allah ka dawo da su kan turba. Waɗanda ka jarabce su da irin waɗannan musibu, ya Ubangiji ka karɓa musu, ka ba su lada na kafara da kankarar zunubai. Ya Ubangiji ka kuɓutar da dukkanin wanda yake cikin halin kunci ko halin kakanika yi, wanda yake hannun irin waɗannan 'yan ta'adda, Allah ka dawo da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku kuma suke aiki nagari. La yastakhlifannahum fil ardi, sai ya ba su dama a ban ƙasa, sai ya mai da su halifofi, sai ya bai da su masu isa, sai ya mai da su masu faɗa a ji. Kamar stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda yawa waɗanda suka gabace su irin haka. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma sai ya tabbatar musu da addinin da ya ya je musu su bauta masa da shi, shine musulunci. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma sai ya musanya musu bayan tsoro da zaman lafiya da aminci, amma da shar'in ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, sai in suna bauta min ni kadai ba sai mun shirka. Wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul khasirun. Duk waɗanda suka bauɗe bayan haka to su sani sun yi asara, sun taɓe wa tafarki madaidaici. Yayin uwa masu albarka, mu tsananta addu'a, addu'a irin ta musulunci, addu'a irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, dan Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Ba mu da wata dabara, ba mu da wani tsimi sama da irin wannan. Da yawa daga cikin mu muna da sakaci da addu'a, mun ɗauka addu'a sai an shiga matsala ake yi. A'a, dole ne kullun ka saba roƙon Allah, har ku saba to Allah sai ya kula da kai, ba zai barka ka shiga matsala ba. Da ka shiga matsalar kuma sai ta yayewa ba tare ma da ka sani ba. Bisa ga ka'idar ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Manzo Allah ce ka saba da Allah lokacin da baka da matsala, in ka shiga matsala Allah zai nuna maka sabo. Amma in baka saba da Allah ba sai da ka shiga matsala sannan zaka roke shi, to kafin ka ga amsawar ko zai amsa sai yayi buris da kai, sai wahalar ta gama jigata ka, sai matsalar ta gama dabaibaye ka, sai makiya sun kai ka ƙasa, sannan sai kuma ya kawo maka ɗauki, saboda kai ma irin wannan mu'amalar kai masa. To mu sani Allah subhanahu wataala abin asaba da shi ne ko da yaushe. Mu yi ta addu'a tun ba mu da matsala, idan matsalar ta zo sai ba za ta ci ƙarfin mu ba, sai Allah ba zai ƙyale mu da dabarun mu ba. Muna sanar da ƴan uwanmu na gefen Kano ta Arewa, mutanen Tsanyawa da ire-iren waɗannan local governments da suke makotaka da jihar Katsina na yanayin da suka shiga, wanda abin da muke riska na labarai ta hanyar kafafen sadarwa, an kakkama waɗansu daga ciki mata, an yi awon gaba da su sati ɗaya ko biyu da suka wuce na irin abubuwan da suka faru. Ya Ubangiji ka ƙwato su, ka dawo da su cikin iyalansu da dukkanin waɗanda hakan ta faru da su a sauran sassan wannan ƙasa tamu da ma duniya baki ɗaya na al'ummar musulmi. Ba za mu manta ba da 'yan mata kusan 25 a jihar Kebbi da su ma aka je aka ɗebe su a makarantunsu, aka tafi da su, irin abin da ya taɓa faruwa a baya can a jihar Borno a garin Chibok. To irin wannan abin shi yake faruwa. Lokacin da wannan abin yake ta faruwa da mutanen Borno, Ba irin abin da malamai ba su yi ba na wa'azi na kan cewa masu hukunci su yi abin da ya dace. Al'umma ta dawo cikin hayyacinta, ta ɗau matakin da ya kamata, matakin farko na komawa ga Allah da gaske, da kuma yin duk abin da ya kamata wanda bai saba wa doka da oda ba, don irin waɗannan abubuwan kar su fantsama. Amma kamar da wasa, a shekara 2, 3 da zaka ce wa mutanen jihar Kebbi irin abin da ya faru a Borno na sace 'yan matan Chibok zai zo kansu, wani zai ce maka ƙarya ne. Abin da muke ta faɗa, mutanen Kano suna ruɗuwa da cewa ai su kaza, ai su kaza. A yau abin da yake faruwa a wani yankuna na jihar Kano, inda za ka yi baya shekara 5 ka ce a Kano irin waɗannan abubuwan za su faru, wani zai ce maka ƙarya ne. To ya ƴan uwa, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Wallahi ba mu da wata mafita sama da mu koma mu sasanta da Allah. Sasantawa ta farko a babin tauhidi. Shi yasa duk rigimar da za mu yi junan mu, mu yi tauhidin mu ya gyaru. Idan tauhidin mu ya gyaru, matsalar mu ta ƙare. Amma wallahi summa tallahi, matuƙar muka bari tauhidi ya ci gaba da rugurgujewa, wallahi ba wani ƙarfin soja da ya isa ya kawo mana ɗauki. Ba wani mai mulki duk yadda yake da kishinsa da ya isa ya kawo ɗauki, saboda an riga an taɓa fushin Ubangiji, ba kuma wanda ya isa ya tsaya. Amma sulhun farko da za mu yi da Allah, ya shiga cikin dukkan lamuranmu, ya ƙarfafi sojojinmu, ya taimaki masu mulkinmu, ya raya tattalin arzikinmu, shine mu sasanta da shi ta fuskar tauhidi. Kowannenmu ya daina shirka. Kada ka kuskura ganin girman wani shehi ya sa ka ɗau haƙƙin Allah ka bashi. Kada ka kuskura dan ka ai maka sharri a ce maƙiyin annabi ne kai, ka yadda ana ɗaukar haƙƙin Allah ana bawa annabawa ko mala'iku ko makamantan haka. Wallahi wannan ba daidai ba ne ba. Wannan ko shakka babu buɗewa kai ƙofar musiba da bala'i ce. Allah kai mana magani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.
Wani cin.
Kar ka takura ta.